Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo doki muna biɗar jin cira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, ka samu taimako daga gun Allahu, gashi nan. Dauda, ka samu
Zagayen dai da jirgin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya soma tun daga shataletalen Gada Biyu, inda daga nan ya zarce zuwa anguwar GRA da Albarkawa da Gadar Baga da asibitin Shagari, daga nan kuma ya wuce zuwa Birnin Ruwa da Sabon Gari. Haka zalika dai ya karkare wannan zagaye a shataletalen Bello Bara'u cike da ɗimbin magoya bayan jam'iyyar.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Mun bi Dauda, su zo su kwashe kayan su.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Mun bi Dauda, su zo su kwashe kayan su.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, su zo su kwashe kayan su.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Dauda firgita su, wargaza su, Dauda tsorata su, take su, Dauda watse su. Ai, sabo da maza jari wani kayi da gadara. Yi zaman ka yi kiran sanata ya tsaya ma. Ai, Dauda. Bakin gulbi a wajen wasan yaro ba. Dauda, kashin bakin kura bai kana abokin gaba. Dokan maci shi ma mai zirin ba. Da ɗaukan maci shi ma mai zirin ba. APC, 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 PDP, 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 PDP. 'Yan basaja, wallahi kun yi feli.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Inda kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan
Yan o'o kun yi feli, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Layi kun ishe mu, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Da ya gagare ku, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Ga insecurity, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Ga sata, ga yunwa, ku zo ku kwashe kayan ku.
Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku.
Dauda Lawal Dare, wallahi mun fi ka. Dauda Lawal Dare, wallahi mun fi ka. Gamjin Gusau, wallahi mun fi ka. Gamjin Gusau, wallahi mun fi ka. Komi da Zamfara, wallahi sai Dauda. PDP.
Zaria na gaida ka.
Babban daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan kuma ɗan takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya ya bayyana wannan gagarumin taro a matsayin abin mara misaltuwa, kuma ya bayyana shi a matsayin wata 'yan manuniya ta samun nasarar dukkan 'yan takarkarin jam'iyyar su a zaɓen mai ƙarasowa.
Mun gode ma Allah Madaukin Sarki a Zamfara a kan a lokacin 14, yau Gusau ne ita ne na ƙarshe. Muna ma Allah godiya inda Zamfarawa maza da mata suka tarbe mu kwansu da kwarkwatansu a inda muka kai yaƙin kamfen na mai girma gwamna da sauran 'yan takarkari na jam'iyyar PDP. Allah, muna godiya gare ka da muka yi wannan kamfen kuma cikin gagarumin nasara. Allah, mun gode maka, duk inda muka je babu tashin hankali, babu cin mutunci, babu wulaƙanci, domin an san aƙida irin tamu aƙida ce ta kishi al'umma ƙasarmu ta jihar Zamfara. Kuma fatanmu a wannan shugaban na ɗan takararmu na gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, fatanmu mu ƙwato jihar Zamfara da mutanen jihar Zamfara a cikin baƙar akuba da suke cikin shekara da shekara. Haka ne? Haka ne? Allah ka ba mu nasara. Ya Allah, muna roƙonka, idan PDP ta kafa gwamnati tun daga gwamnatin tarayya, majalisunsa da gwamnan jihar Zamfara da sauran jihohi a Najeriya, Ubangiji Allah ka azurta mu mu mutane aiki, aiki da suke so kuma. Allah, muna roƙonka, Allah ka arzuta mu da mu riƙe amana. Saura da mi yan uwa, muna ba ku haƙuri, a Gusau mun kasa ta kashe biyu. Yanzu rana za mu sake kawowa, za mu ɗauko tsari tun daga wannan rana da bawut har zuwa Tudun Wada. In Allah ya kai mu rana Asabar, shi ne za mu kai ƙarshe. Saboda haka muna ƙara godiya gare ku. Yau ina son tara da ku sauran kwana kusan 8 ko 9, in Allah ya kai mu a yi zaɓen mi. Wa za a zaɓa? Wa za a zaɓa? To mai girma gwamnan gobe yana jin ku, kuma shi alƙawari, kuma shi alƙawari. Wanda ya mashi alƙawari ya ɗaga hannu tsakanin shi da Allah. Allah shi maku albarka.
Bari zai sai da
Za mu ƙara haɗuwa a wannan dandali idan aka zaɓi shugaban ƙasa Atiku Abubakar.
Wancan batirin Sai na ga wanga 100, na ce bari
Atiku Abubakar da mu 'yan majalisarsa na tarayya, kuma kamar yadda shugaban ƙasa da zai aiki tare da gwamnan jihar Zamfara na gobe Dr.
50 tun daga wanga 100
Dauda Lawal Dare, kuma yana so mu tabbatar muku da cewa mu ma za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa a matsayinmu na 'yan majalisa da wannan gwamna na gobe insha. Musamman zan samu wannan dama in ma mutanen Gusau albishir. Mun san da cewa shekaru tun lokacin Shagari ake ta kokuwar ruwa a wannan gari. Haka ne? In Allah ya yarda, ni ma na alkawari sanata da ɗan majalisa za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnan gobe mu tabbatar da cewa Gusau da kewaye sun samu ruwan sha insha Allah. Ban ga kun tafa ba. To Allah saka muku da alheri. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara gagaruma, kuma Allah ka riƙe amana al'umma, Allah ka sa mu kuma. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya. Muna Ya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri.
Sauran jigajigan jam'iyyar da na maganta a yayin wannan gangami sun bayyana aniyarsu na tabbatar da samun nasarar dukkanin 'yan takarkarinsu a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023.
Ta addinin Musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, zan ce bai yi mamakin wannan karamci da kuka nuna ma Gamjin Gusau ba, Dr. Dauda Lawal. Hausawa suna cewa naka sai naka. Hausawa suna cewa sai naka. Yau kun nuna ce Dr. Dauda Lawal Dare naku ne. Ko ba naku ba ne? Ko ba naku ba ne? Ko ba naku ba ne? Wasu sun ce bai da magoya baya. Wasu sun ce bai da structure. Wasu sun ce bai ɗan Gusau ba ne. Wannan sun ce bai da jama'a. To me kuka nuna? Me kuka nuna mishi? Me kuka nuna mishi? To kamar yadda ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya yi aiki kafaɗa da kafaɗa, zai haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da Gamjin Gusau a tabbatar da cewa jihar Zamfara ta taso daga duk kwance da take, ta miƙe tsaye har tana gudu ta wuce sauran 'yan jihohin ƙasa. Don haka ina kira a gare ku, al'ummar mulki ta Gusau, ku sani daga nan ne inda ɗanɗanku yake za a fara cin zaɓe na PDP in Allah ya so ya yarda. Kishi da ƙauna da za ku nuna ma ɗanɗanku, wanku, ƙananku, Gamjin Gusau Dr. Dauda Lawal babanku, shi zai nuna cewa lallai kuna ƙaunar shi, kuna son shi, kuma wannan shi zai kafa tubalin cin nasarar da za mu yi, Allah ya so ya yarda. Don haka ina kira gare ku a dage a fito ranar zaɓe, ranar 25 ga watan Fabrairu, a zaɓi PDP, a zaɓi shugaban ƙasa na PDP, a zaɓi 'yan majalisu na PDP, a tabbatar da cewa an yi shehida wadda bayan sati 2 da an zo mun riga mun kare lagon sai Allah so ya yarda. Don haka shirya mu fito mu yi tsakani da Allah, mu jefa ƙuri'a mu, mu tsare ƙuri'a mu, mu raka ƙuri'a mu, mu tabbatar da an ƙirga ƙuri'a mu, mu tabbatar da ta isa inda ya kamata ya sa ƙirga ta, kuma mu tabbatar da cewa nasarar mu ba a zalunce mu a kanta ba, saboda mutanen nan sun shirya hanyoyi daban-daban na zalunci na ganin cewa ba mu cimma nasara ba. To Allah ya fi su, Allah ya fi su, Allah ya fi su. Haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya aza mu akan kyakkyawan nasara, ya ba mu sa'a tun daga sama har ƙasa. Kuma ina tabbata muku matashin dattijo Dr. Dauda Lawal Dare ya yi alƙawalin cewa in Allah ya so ya yarda sai jihar Zamfara ta samu cikakken ci gaba yadda kowace jiha take ci gaba, ya kasance ta wuce.
Gado da gado na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na, wayo ni wayo.
PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Zamfara fa! Zamfara fa! Zamfara ta tsakiya! Zamfara ta tsakiya! Gusau da Tsafe! Gusau da Tsafe! Gusau ta ɗaya! Gusau ta ɗaya! Gusau ta biyu! Gusau. To alhamdulillahi, ina roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Godiya da zan yi shine bai yi mutanen Gusau ba masu yin jam'iyyar PDP, masu kishin Gusau. Yau mun ga irin gagarumin aikin da sun ka yi, kuma rabi ne aka yi, za a iya da rabi insha Allah ranar Asabar. Wannan nuna cewa mutanen Gusau, musamman masu yin PDP da ma masu fatan alheri ga Gusau, suna son ɗansu, sun riƙe ɗansu, kuma sun san ɗansu ɗan ƙwarai ne, shin sa suke son shi. Allah saka musu da alheri. Sai in ɗan tsokaci game da maganar ciyaman party da ya na Gusau, wanda ya nuna ɓacin rai ne ga mai mulkin yanzu, wanda Allah ya ba nan da kwana 30 ya ba mu in Allah ya yarda. Shi ne wanda suke ce ma Ɗan Audu. Mai ciyaman party, ina so ka sani, ita ɗan siyasa cewa aka yi kowa ɗan siyasa ne, saboda ana shiga zaɓe, ana ba da mukami, amma ba kowa ba ne ka aikin siyasar. Shi wanga wanda ake magana, wanda ya rena manya, wanda ya manya, wanda bai da mutane, ba su da mutunci. Ka fara dubawa tun daga gare mu, mu ɗan siyasa na yammacin ko wace lokacin gama ka duba duk siyasa, duk wanda ya sa abin da bai tare da shi. Ba mu taɓa tunanin mai gwamnati ne ba, tun daga baki Alhaji Salu mai buhu ilili irin mu, duk wanda a yammacin Zamfara wanda ya san ciwon kai ne bai yi tunanin haɗuwa da mai mulkin yanzu ba don ya siyasa da shi. Mun san bai mutu mutane, kuma mun san cewa bai mutunta mutane, bai kula da mutane, kuma mun san shi da ma ta kai ne ya kai da ya samu ya kuce, kowa ka mutuwa ya mutu. Idan muka duba duk wanda aka cewa wai ya zauna da shi, ya yi faɗa da shi, ya ci mai mutunci, ya ci zarafi ne, musamman ma 'yan garinsu ya fara ɗaurewa, 'yan garinsu ya fara roshe ma gidaje a garinsu. To don hakan ga mu mun san bai tahiya ko ina, dama ce wanda Allah ka yi ba kowa, amma na iya amsar ta idan kai sakarci. Da wannan muke cewa ciyaman ɗan Gusau, ka yi hankuri, mu mun san daga Maradun za mu gwada mai shi ba ɗan siyasa ba ne. Dama ba ku da sirrin siyasa ta yi, sirrin siyasa ta yi cikin garin Maradun take, inda kayan mukaman suke, kayan aiki suke, mun riga mai gida Dauda ya aika ya dahe wurin. In ka taho nan gabas ga Maradun wajen Gama Giwa, na tabbatar da mai gida Dauda ya mutunta mutanen da a wurin nan, ya buɗe buƙata, kuma su ma alƙawari za su nuna mai cewa su ɗaya ne, sun ce ba su yarda da wancan ba. In ka koma waccan hanya, gari huɗu inda ba ka yi haɗa siyasar Maradun sai ka ciyo su. Duk manyan da auren nan ko mukami gare su tare da shi, wallahi su tare da shi. Mun san irin maganganun da muka yi da su, su san cewa da wuya su ce jama'a su zaɓe shi, domin tsaro ma da ake nema a garin ku babu shi. Akwai tsaro garin su? Akwai tsaro garin su? An ɗauki 'yan makaranta, an ɗauki tsofaffi, an ɗauki masu kuɗi, an kashe mutane, bai ta yi musu jaje ba. Ya ta jaje? Ya ta jaje? To a bar shi da Allah. Abinda Hausawa ke cewa, tururuwa in za ta fara lalacewa mi take yi? Tururuwa za ta fara lalacewa mi take yi? Za ta fara gashin baya. To ya fara tahiya, kuma tahiya zai yi da iko Allah. Muna neman mai gida Dauda, Allah shi kama mai, Allah shi riƙa mai, Allah ya iya muna, kuma kada ba mu dubaran mu. Na gode ƙwarai.
Mu kakanmu, ɗan uwanmu, masoyinmu ya zo ya ziyarce mu. Wannan karamci da an kai a ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ba abin mamaki ba ne, domin Hausawa na haɗin wanda ya san darajar goro shi ka sai mai hoho. Tun inda an ka hito mulki aka yi muna garin Gusau bai samu 'yanci ba sai wannan karo. Muna fatan Ubangiji Allah ka tabbatar da duk dare. Ubangiji Allah zai isar da wani saƙo. Na ji wani ɗan taka kara ya ce wai da ya hana uba da gwamnatin Zamfara gwanda ya mutu. To ina ji lokacin mutuwa ta ne yanzu. Handa yawa ta zama wajibi gare shi ya sani butulci ya yi ma Allah, Allah ya butulce mai ta batunai ya yi mai ni'ima ya Kauce mata. Saboda haka ya jira sakamakon butulce ma ni'imar Ubangiji. Bai yi tunani ba Allah ya bashi mulkin nan. Ya ce in ya ci amanar mutanen Zamfara, ya ci amanar jam'iyyar PDP, ya ce Allah kakka bani abin da nake so. Shi Allah bai samu abin da yake so. Haka ne, ba zan so in yi alƙawar in tambayi in haɗa ma mai girma Gamji matsalolin Gusau ba. Ya hi ni sanin su, ya hi ni sanin abin da garin Gusau ke buƙata. Amma abin da nika so ya sani, ya yi tun 1999, duk wanda ya zama gwamnan jihar Zamfara zuwa yau, babu wanda Gamjin Gusau bai taimaka ba cikinsu. Saboda haka ina kira mutanen garin Gusau da mu hito ranar 25 ga wata, mu zaɓi shugaban ƙasa Atiku Abubakar, mu zaɓi sanatocinmu guda uku, mu zaɓi House of Rep ɗinmu guda bakwai, sannan mu kasa mu tsare mu daka mu jira, mu jira sakamako. Ubangiji Allah ka ba mu nasara, Allah shi mai da kowa gida lafiya, mun gode. Wassalamu alaikum.
Muna godiya da al'ummar Gusau domin wannan karamci da suka nuna da ƙauna da suka nuna na jam'iyyar PDP. Sannan muna godiya da jajircewa da matasa suka yi domin tattakin da aka yi, mahi yawan waɗanda suka yi tattakin nan matasa ne da mata, da mata. Ina matasa? Ina matasa? To, abin da zan fara cewa, ku ce alhamdulillah. Albishirin da zan muku shine, ku gode wa Allah da wannan fati namu ya fara zaƙulo matasa cikin wannan jam'iyya domin su ba da gudunmuwa cikin wannan jam'iyya. Sannan abin da zan ƙara faɗa muku, yadda kuke haka matasa, ku jajirce ranar zaɓe, ku zaɓi jam'iyyar PDP. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, ya mai da kowa gida lafiya.
Jawabi na ba zai yi yawa ba, ina ɗan, amma zan yi kira ga 'yan siyasa na jihar Zamfara waɗanda ka suna zage-zage na wasu da suka canza sheka zuwa jam'iyyar PDP. Idan mutum ya canza sheka, abin da ya kamata ku tambaye shi, mi dalilin canza sheka tai? Ba ka shiga gidan rediyo kana zage-zage ba. Mu a jihar Zamfara mun ga ayoyi daban-daban. Babu wani wanda zai koma wata jam'iyya mu shiga gidan rediyo mu zage shi. Mun ga waɗanda suka zagi junansu social media, ga rediyo suka la'anci junansu, yau ga su sun haɗe wuri guda. To, dalilanmu na cewa mun koma PDP ba su ɗabi'u ba na ɗan takararmu Dr. Dauda. Muna da yaƙini cewa tun Sokoto ba a wani ba wanda adda quality irin nashi. Dauda ya yi ma addinin Allah hidima kamun Allah ya shi takarar gwamna. Ban tunanin Sokoto, Kebbi ko wanda ya ma addini hidima irin Dr. Dauda Lawal. Dr. Dauda Lawal ya gina masallatai a sun fara bakwai a faɗin wannan ƙasa tamu. Ban tunanin a gwamna da ya hito takara ma addini abin da Dauda ya mashi. Dauda ya gina makarantu, Dauda ya yi kewaye makabartu ba na Gusau ɗaya ba, na wasu jihohi daban-daban. Wayannan abubuwa su ne muka diba muka cewa wajibi ne mu yi Dauda. Dauda harkar education, makarantun da aka gare mu tun daga Zaria University, ka tahi ka ce wa Dauda, inda ya digiri ne na farko, za su faɗa muku ayyuka na raya ilimi wanda ya ma wannan. An ce an yi sulhu,
Waɗanda ba su yi sulhu ba, an ce zakka ne. To ina so al'ummar jihar Zamfara, an ce a yi sulhu tsakaninku da Allah. Tsakaninku da Allah zan muku tambaya. Turan da an ka ce waɗannan mutane sun yi sulhu, wani alhanu wannan sulhu al'ummar jihar Zamfara? Faɗa ne aka yi, jama'a ku saurara. Faɗa ne nika yi da Dauda, nika yi da Na Allah, nika yi da Abdulmalik. Mun dawo yanzu mun shirya. Ni an bani mukami, an ba Dauda, an ba Na Allah Isa, an ba Abdulmalik. Mi haɗa talakawan Zamfara da sulhun mu? Babu ruwansu da faɗan mu. Faɗa ne muka yi mun shirya mu, amma su ba san wannan alfanun ba. Saboda haka magana cewa an yi sulhu, wanda bai yi sulhu ba zakka ne. To ina so in tabbatar musu cewa maganar sulhu, su adda sulhu, amma al'ummar jihar Zamfara babu ruwansu da maganar sulhu. Za su bi Dr. Dauda Lawal Dare 100% su jefa mushi ƙuri'a. Magana ta ta ƙarshe ita ce, suna kiran cewa su adda tsohon gwamnoni guda uku, su adda sabin gwamna guda. To, za ku saurara. Wannan duk taron nasu zai ba mu tsoro ba, mun tabbatar da cewa Allah shi ka ba da mulki. Ɗan adam yana da mantuwa, idan darasi ya faru gare sai ya manta da cewa wannan darasi ya faru, bai tunanin yana koma faruwa ga wani. Zan dawo muku da 1999. 1999 da aka hito da Yarima yana takara, cewa aka yi ka bi Yarima ka sha kiɗi. Daga su Mandamarawa sai su Musa Malla. Allah bai mai ba. Yarima yana dare, ba kuɗi aka Yarima, Yarima bai kuɗi, ba kuɗi aka ba, Allah ɗauki mulki ya bashi. An ka zo ya aza Mamuda, Mamuda ya shekara 4. Abdulaziz, wani daga cikinsu ya ce wa Abdul, ina Abdulaziz, ina takara da in kabban gwamna? Ya ce ga ƙarfi mulki ga Mamuda, ga ya surukin Ali Gusau, ga surukin Babangida, ga ƙanin Marahun Sokoto, ga ya abokin Jonathan na shugaban ƙasa, ga PDP na mulki. Allah bai nashi iko ba. Magana ta ƙarshe, magana ta ƙarshe. Ta ƙarshe, mun zo 2019, kowa ya san abin da ya faru jihar Zamfara. Babu irin kuɗin da ba ka, kuma Allah ya sani mun yi koguna, kuma mun yi kishin gida, Allah ya sani. Duk wanda ya hito ya ce yana takara Central Zone, hususan wajibi ne mu yi shi domin me? Domin mu yi kishin gida. Ba irin abin da ba a kashe ma koguna ba. Abdulaziz ya iya kai ne, ya kashe kuɗin da ba su misaltuwa. Da ƙarshe mi Allah ya yi? Ki mulki ya soce, ya ɗauka ya ba Matawalle. To jama'a, wa ka ba da mulki? Saboda haka maganar taron wasu can kada ya hirgita ku, Allah shi ka ba sadda ya so kuma ya sonce shi, sadda ya so ya sonce shi. Saboda haka duk wanda ya tsaya ga Allah, Allah zai mashi. Mu muna da yaƙini zuciyar Dauda tana da kyau. Abubuwan da muke gani a local government 14, wallahi tallahi billahi, ko miliyan nawa za a baka, ba za ka yi kilomita 3, 4 ba, mutane na bin ka ƙasa, ba ka ba su ko kwabo, suna nuna soyayya gare ka. Allah ɗaya ka iya wannan abu. Waɗannan alamu ne, alamu ne na in Allah ya yarda Dauda ya riga ya zama gwamna. Da albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Dauda lokaci jira. Duk wanda ka bibiyan kamfen ɗin Yarima, an babu wani ɗan takara wanda talakawa ga Irin Dr. Dauda Lawal. Kwankwaso an mai tambaya ga BBC, ce jam'iyya ta yi, ina ganin PDP da APC ta yi ta ƙarfi. Ya ce jama'a sun bar jam'iyya, ba jam'iyya mutane ka yi ba, mutum suka yi. Ya ce shi ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi ayyuka daban-daban, saboda haka shi mutane ka dibi su zaɓe shi. Ya ce ku duba Zamfara, ya ce akwai wani ɗan takara, ya ce yaro na nan ɗan takara, haka ya kira Dr. Dauda. Kuma ba mamaki tun da ya tsoho mai iya ce ma yaro daidai ne. Ya ce wani yaro na nan ɗan takara, akwai tsohon gwamnoni guda uku da sabon gwamna, kuma ga dukkan alamu in ba a hattara ba, wannan yaron nan da ya fito yana aiki banki, in Allah da sai ya kada su. Saboda haka ba maganar taro ba ce, magana ce ta al'umma. Muna roƙon Allah, yadda Allah ya samu kai wanga taro lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu
alaikum. الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Al'ummar garin Gusau, ina da tambaya uku. Kuna da ruwan sha? Kuna da ruwan alwala? Tun da aka kama masu kaɗa ƙur'ani masai an yi hukunci? Kuna zaɓen ɓata gari? To albishirinku, mun zagaya jihar Zamfara, kuma ina da saƙo mai daɗin ji. Duk wanda ka son ya ji saƙon nan ya ce Allahu Akbar. Mun je Birnin Magaji, mun ka ce mi APC ta yi, sun ka ce tun da mun ka zaɓe su ba su ƙara dawowa ba. Kuna zaɓen masu jari hujja? Mun je Ƙaura, mun ka ce mi APC ta yi, sun ka ce an masu alƙawalin kamfanin manja, amma ko daƙuwa ba a masu ba. Kuna zaɓen waɗanda ba su cika alƙawali? Mun je Gumi, mun ka ce mi APC ta yi, sun ka ce ba su yin ɗan da bai da tarbiyya. Sun ka ce ya ɓaci tsohinsu. Kuna zaɓen ɓata gari? Mun je Bukkuyum, mun ka ce mi APC ta yi, sun ka ce sun roƙe su gadan Nasarawa, amma ba su yi ba sai da ɗan majalisar PDP ya yi. Kuna zaɓen APC? Mun je Anka. Mutanen Anka, kun san me sun ka ce? An bar su da 'yan gudun hijira, babu taimako. Kuna zaɓen APC? Mun je Maradun. Ku ce Allahu Akbar. Kun san me 'yan Maradun sun ka ce?
Farida ta zama kango, ina ruwan sha? An biya WAEC, an biya NECO, an biya fansho, an mai da ɗiyanku 'yan ta'adda. To kuna zaɓe APC. To ku dakata. Sati kwana 10 mai dawowa. Airport! Mu gayyato abokan su APC su sauka airport. Kun yadda? To ku dakata. Kwana 10 masu zuwa. Kwana 10 masu zuwa za a yi zaɓe. Kuna zaɓen wanda bai iya Fatiha ba. Kun shirya mu koya musu Fatiha?
A nashi ɓangare kuwa, ɗan takarar gwamnan a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare, godiya ya ga al'ummar garin Gusau bisa irin soyayya da ƙauna da suka nuna masa da dukkanin 'yan takarkarin jam'iyyar ta PDP, inda kuma ya ba su tabbacin cewar idan dai har suka samu nasara a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023, babban abun da zai fara mai da hankali a kansa shine na ganin ya shawo kan matsalar tsaron da addabi jihar nan, da lamarin da ya jibinci ƙarancin ruwa da garin Gusau babban birnin jiha ke fama da shi, da kuma sha'anin samar da ayyukan yi ga matasa.
Assalamu alaikum. Nigeria, Zamfara, alhamdulillah. Hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah. Yau kun nuna cewa ku ɗiya ne. Wannan karamci da jajircewa da irin takin da aka yi tun kusan ƙarfe 1 har yanzu kusan ƙarfe 10:30, ga shi nan da alama duk ba ku gaji ba. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Na farko, lokacin da ake yin sulhu, an turo mutane su zo gidana akan su roƙe ni don in bi tafiyar Matawalle. An turo Hassan Nasiha, lokacin yana sanata, an turo Muntari Anka, an turo Professor Shinkafi akan ya zo ya roƙe ni. Tambayar da na yi masu a lokacin, na ce, na ji na yadda, amma sharaɗi, ina so su gaya min dalili ɗaya wanda zai sa in bi Matawalle. Kun san me suka ce mun? Suka ce ai yana son al'ummar Gusau. Na ce ta ina? Kun san abin mamaki? Sai suka ce wai ya gina government, wanda lokacin nan an ce mana za a fara aikin hajji tun shekara 2 da suka wuce. Yanzu ku tambaya nawa kashe a gina wannan airport, sannan menene airport ɗin yake ciki? Don yanzu haka ko mota ba ta iya gudu a kai, ballantana jirgin sama. Na ce to menene sauran dalilin? Sai suka yi shiru. Sai na ce to bari in gaya muku wani abu. Na ce tun da ba ku da dalili, na ce ba zan bi Matawalle ba. Don wallahi billahi na fi ƙarfin Matawalle ko ta ina.
Ina so in faɗa maku, wallahi Allah kenan. To lokacin da ya fito 2019 yana neman gwamna, bai da miliyan 10 account ɗin shi. In yana da shi ya zo ya nuna a wani account ne yake da shi. Amma lokacin da na fito na ce ya kamata a gyara Gusau, a yi mata titi, sai ya ce ai shi mai arziki ne kuma yana da gida wanda ya fi gidana.
PDP, PDP,
Duba titin da muke amfani da shi har na Government House. Yanzu ya ce ya samu kuɗi kuma ya fi ƙarfin kowa. Ya manta irin taimakon da muka yi mashi lokacin da yake neman gwamna. Ya sani, mun sani. Ni ɗin nan na taimaka, na ba shi taki don ya taimaka ma al'umma, har yanzu bai biya ni taki na ba.
Ya biya bashi, ya biya bashi.
A lokacin da ya samu gwamna, Allah ya ba shi cikin ruwan sanyi. Matsalolin da ke gaban shi sai Allah kaɗai ya sani, sai irinmu wanda suka sani. Amma yanzu don rashin mutunci da rashin kunya ya iya zagin al'umma, ya ce yau shi mai kuɗi ne. Kuɗin talakawa wanda sata, wanda su ake jin tsoro kada a ban mulki. To alhamdulillahi, mulki na Allah ne, kuma ga Allah muke nema ba ga kowa ba. Saboda haka lokaci zai zo da insha Allahu za mu anshi wannan mulki kuma cikin ruwan sanyi da ikon Allah. Ya manta lokacin da yake bin mu sau da ƙafa yana taimako iri daban-daban, wanda in yayi magana nan gaba zan gaya muku duk irin abubuwan da yake ciki wallahi. Yanzu zan, amma ina sake magana, zan gaya muku, za ku ji duk abubuwan da yake ciki. To alhamdulillahi, yau abun kunya ne a ce gari irin Gusau ba ku da ruwan sha, ba ku da titi, asibitin da ya kamata a zo a gina maku an rushe, an kasa ginawa. Ga su nan muna wuri ya zama kango. Yau yaranmu bacin rashin tsaro ba sa iya zuwa makaranta. Yau kashe boarding kwata-kwata. Ni nan wajen kiwon lafiya na kawo kwantena ta magani da kayan aiki, amma don siyasa aka hana a sa su a asibiti. Don me? Don kada taimaka ma al'umma.
Jahilci ne na shugabanni wanda ba sa tunanin al'umma, kansu suke tunani. Inna lillahi, inna lillahi. Ubangiji Allah ya canza mana wannan shugabanni wanda ba su da adalci ko ba su san mutuncin mutane ba. Da ikon Allah, idan Allah ya yarda, za mu kawo tsaro a jihar Zamfara, insha Allah. Za mu inganta ilimi a jihar Zamfara, insha Allahu. Da ɗan talaka zai iya zuwa yadda 'ya'yanmu suke karatu cikin jin daɗi. Za mu inganta kiwon lafiya. An san mu da kasuwanci, saboda haka 'yan kasuwanmu, muna nan muna yi muku tanadi, muna yi muku tsare-tsare yadda za mu taimake ku ku ci gaba da kasuwancinku, insha Allahu. Ina matasa? Alhamdulillahi. Ina zuwa. Za mu tabbatar da cewa mun mai da ku mutanen ƙwarai wanda al'umma za su dinga alfahari da su. Za mu koya muku sana'u iri daban-daban, kuma za mu tabbatar da cewa kun je makaranta, a taimaka muku ta hanyoyi daban-daban. Muna nan mu gaya za mu yi ƙoƙari mu tada tattalin arzikin jihar Zamfara kamar yadda aka san mu, da ikon Allah. Ina matanmu? Ku kwantar da hankalinku. Da ikon Allah, da ikon Allah za mu taimaka muku, za mu ba ku jari don ku dogara ga kanku da iyali in Allah ya. Saboda haka a shirye muke. Wannan mulki muna nema cikin jahilci ba ne ba. Mun san menene matsalolin al'umma. Yau ina ma'aikata? Ana biyan ku albashi? Bayan ba a biyan ku, idan an zo biyan ku sai a ce wai an cire 9,000 ko 10,000. Me aka yi da kuɗaɗen ku? To alhamdulillahi, cikin tsare-tsarenmu za mu inganta ma'aikata, mu tabbatar da cewa ma'aikatanmu competing a ko'ina a cikin Najeriya.